Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, a yanzu muna cikin littafin nan Miyosmiti, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Mi Wasmiti kashi na 18. A hankali ya rinka furta mata addu'o'i cikin kunnenta, hannun shi yasa ya ƙara matso ta jikin shi, ita kuma sai faman ƙadaddabe ƙanƙandarewa take yi. Hannun shi yasa gami da tallafo fuskar ta gabaki ɗaya ta birkice. Cikin ƙarfin hali ya miƙe rungume da ita. Kai tsaye bedroom ɗin shi ya wuce da ita, yana rungume da ita. Ya juya ya rufe ƙofofin gidan. Gami da ajiye hasken phone ɗin shi kan bedside, zama ya yi gami da jawo filon ya jera a bayan shi, ya ɗan jingina da shi, ita kuma jawo ta ya ɗora ta kan ƙirjin shi. Ya sa hannu ya tattaro gashin kanta ya mayar mata shi bayanta, hannun shi ɗaya kuma hannunta ya koma ya saka cikin nashi gami da harɗe yatsunsu. Ita ma ta saƙalo ɗaya hannunta a bayan shi, ɗaya hannun shi kuma kan fuskarta ya ɗora ya rinƙa shafawa har zuwa kan gadon bayanta. Yayin da ɗaya hannun kuwa da yake cikin hannunta ya rinƙa ɗan murza yatsun shi a hankali cikin tafin hannun nata. Ajiyar zuciya rinƙa saukewa don jin wani irin taushi da laushin hannun nata. Lokaci ɗaya kuma ya fara dabircewa. Lips ɗin shi suka fara ɓari, ga sanyin gari, ga sanyin AC, ga wani irin buƙatuwa da yake ji. Sosai ya ƙara matso ta jikin shi ya rinƙa shakar ƙamshin kanta. Sai faman tsotsan lips ɗin shi yake ta yi kamar zai tsinke su ya haɗiye su ko ya ji sauƙi ya ji sanyi. Ita kuwa zuwa yanzu ta samu bacci ya ɗebe ta, yayin da shi kuwa yake ta faman azabtuwa. Lokaci guda ya ji marasa ta fara wani irin harbawa, ƙara matsuta ya yi wai ko zai ji sanyi, amma ina, a haka ya kwana cikin azabar bugata. Kafin gari ya waye ko gaba ɗaya ciwon mara ya ishe shi, gashi ya sha tabs ɗin na ya sha tabs na shi ma a banza. Ko sallar asuba a gida yayi dan bai iya miƙe tsawonsa. Bayan ya idar ne ya ɗan matso bakin gadon cikin cije lips ɗin shi ya ce, "Ke, tashi ki sallah." A hankali ta buɗe idonta cikin muryar bacci ta yi addu'a ta yawo ta dawo bakin gadon, kafafunta na ƙasa. Kai ya sunkuye ya kurawa kafar ta ido, ya tsinta kaf irin nashi ne. Har ta farcen su iri ɗaya ne har zuwa sharaɓarta, sai dai shi jikin shi akwai gashi zara-zara masu laushi da baƙi, musamman ma ƙirjin shi da hannun shi. Sauka ta yi cikin ɗan bacci-bacci, ta juya ta tsaya ta bashi baya, ta yi miƙa ta yadda rigar jikinta ta ƙara yin sama. Ƙirjinta ya taso, ido ya sauke kan ƙugunta. A hankali take tafiya amma ƙugunta sai wani juyawa yake yi, mazaunanta ya tsura ma ido. Haji yake kamar idon shi za su manne a jikinta. Cinyarta ya kuma ƙara tsurawa idon daidai lokacin ita kuma ta waigo. Kai ya mayar jikin gadon gami da limshe ido. A ran shi yake tunani, ya zama dole na yi aure matuƙar ina son na kare mutunci na da lafiyata, ba zan iya jimre wannan ukubar ba. Hannu ya sa ya damƙi marasa gami da miƙewa ya koma kan gadon ya kwanta. Ita kam Aisha sai dai ta yi wanka sannan ta yi sallah. Ta zauna gaban mirror mai mai ta ɗan murza gami da ɗan shafa turarurruka masu sanyin ƙamshi. Atamfa ta ɗauko, riga da siket ne, kalan atamfar ya amshi jikinta, ya ɗas a jikinta, siket ɗin ya ɗan matse ta. Ɗan kwalin ta ɗan tufke kanta da shi. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakin shin. Kan gadon ta je ta zauna, ta kamo hannun shi cikin tura ɗan bakinta ta ce, "Hamma Yusuf, ka tashi mana, yunwa fa nake ji, ka gani fa rana ta yi." Cikin wahala ya buɗe idon sa da suka rini suka jajir. Tsura mata idon ya cikin kamo gefen lips ɗin shi na ƙasa. Ya fara tsotsa, jikin shi da ke rawa ya rinka ɗan kamewa a karo na biyu. Ta ce, "Ni ka tashi, yunwa nake ji." A hankali ya ce, "Ba zan iya ba, ki je kicin ki yi duk abin da kike son ci. Ki jagwalgwala abinki." Ƙara matso shi tai ta kamo hannun shi tana jawo shi. Jin ɗumin tafin hannunta ya ƙara ingizo halin da yake ciki. Gaba ɗaya cika da takaici don ya rasa mafita. Shi yasa ya miƙe cikin faɗa ce, "Zo zo zo ki Zo ki fice ma a ɗaki yarinya, sai na ci kamar mayya. Ko so kike yi ki kashe ni tun kwana na bai ƙare ba? Ki bar na ji da abin da ke damuna mana. Tasowa ta cikin sanyi da ɗan tsoro ta ce, "Hamma Yusuf, baka da lafiya ne? Me ke damunka?" "Ban sani ba," ya ce da ita. "To me yasa baka iya miƙewa?" "Me ruwanki da miƙewa ta?" Cikin sanyi ta ce, "Wallahi baka da lafiya. Ga fa yanda idanunka suka yi, gashi baka iya miƙewa. Ka gani fa, gaba ɗaya jikinka rawa yake. Gashi sai faman cije lips ɗinka kake yi." Harara ya watsa mata gami da yin falo kan one seater ya zauna, sai zufa ke keto mai. Ita kuma phone ɗinta ta ɗauka ta zauna a falon ta cikin sanyin murya ya juya ya ji ta tana cewa, "Hello Adam, ya Adam, ka gani ko Hamma Yusuf bai da lafiya?" Sai kuma ya juya ya ji ta yi shiru, alamun ana magana daga ɗaya gefen. Sai kuma ya ji tana faɗin, "Ya Adam, wallahi ko tsayuwa baya iyawa, sai cikin shi yake ta riƙewa. Kuma gashi sai rawan sanyi yake yi." Jin haka da sauri ya shigo falon, phone ɗin ya fisge cikin faɗa ya ce, "Ke ni na ce miki ban da lafiya da zaki wani zaƙe ki rinƙa yaɗa ni gun wannan yayan naki mai bakin tsiya? Yanzu ya ishe ni da surutun banza." Da sauri ya ɗago phone ɗin shi don jin ana kira. Yana dubawa ko ya ga Adam ne. Tsaki ya ja, dogon tsaki ya ja gami da matsota cikin murtuke fuska ya ce, "Ni lafiya ta lau, sai dai in ke ce baki da lafiya. Asali ma ni lafiya ce ta jawo mini haka, amma tunda gani kike ban da lafiya, to zan tabbatar miki da ni lafiyayye ne, kuma za ki gane kuranki. Banza kawai so kuwa." Ya ƙarashe magana cikin ɗaga wayar tashi yana ɗagawa. Adam ya kece da dariya, cikin dariya ce, "Wallahi ka kusa ka kashe kanka, dab kake da ka rasa ranka matuƙar baka bar wannan baƙin halin da miskilancin ba. Ka san ka sarai Allah ya yi ka fitinanne, sai baƙin jaraba, sannan ka wani sa taurin kai. Banza jararrabe ustaz kawai, ka ba da kai kawai bori ya hau yaro." A kufule ce, "Kai da Allah tafi daga nan. An ce maka kowa irin ku ne jarababbin tsiya, sai matse ƙananan yara kuke ta yi don rashin abin yi." Dariya Adam ya kuma yi tare da cewa, "To Allah ya sauka, in kuma maganin ka ne ya ƙare ai sai ka kuma saya. Sai wai kai ma Yusuf har zaka cewa wasu jarababbu, ai gara kowa da kai kam." Katse kiran yayi tare da juyowa kanta cikin takaici. Ido ya tsira mata cikin takaici, don shi sosai yake jin takaicin yawan koke-koken da take yi. Gashi sai te ta bibiyarsa tana shige mai. Cikin takaici isa gabanta. Kai ta ɗago ta kalle shi cikin zub da kwalla tana, "Hamma Yusuf, yunwa nake ji." Cikin faɗa ya ce, "To ga ni ki cinye ni. Na ce ki tashi ki cinye ni, tunda dai ke kin mai da kuka abincinki. Ni wallahi kin fara ban tsoro, don haka kika ta yin wannan kuka a lokutan baya baki bari ba sai da kika cinye min dan uwana. Maiya kawai, fitinanniya. Kin cinye shi kin huta, saura ni ma kin ci ki cinye nan, don da kullum kukan kike kina kiran sunansa, yanzu kuwa kin dawo kaina ko?" Kai ta rinka girgiza tare da sakin kukan takaici, wai ita Hamma Yusuf ke kira da maiya, har da cewa ita ce ta cinye mai dan uwan shi. A kufule ya ce, "Ba za ki bar kukan ba ko?" Cikin rawar murya ta ce, "Ni fa yunwa nake ji." Juyawa ya nufi kicin cikin takaici. Fruit ya ɗebo a plate gami da ɗan lallaɓe su. Ya fito da nufin kai mata don ta bar shi ya ji da abin da ke damunsa. A kan step ɗin haurowa kicin ɗin ya same ta a zaune, sai zub da ƙwallon take yi. A hankali ya zauna gefenta cikin sanyin murya ce, "Gashi ki ci wannan, an jima in na ɗan ji sauƙi zan miki abin da zaki cin." Hannu ta sa a hankali ta sakalo nashi hannun, kanta ta sakwanto ta kwantar kan damtsan hannun shi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Inibi ya ɗauko ya miƙa mata, karɓa ta yi da hannunta ɗaya, ɗayan kuma tana riƙe da nashi. A haka ta ɗanci, yana zaune yana kallon ta cikin mamaki. Ita a kullum bata da wani abinci sai fruit, kuma sai ɗan tea. Sannan shi ma ba za ta ci ba, dole sai ta tuɗe ta takura shi. Kai ya ɗan sunkuyar gami da leƙo ƙwayar idanunta, kai ya jinjina gami da taɓa baki da sauƙi ajiyar zuciya. A hankali ta bacci a jikin shi da ɗan kwanto kan shi kanta na kan damtsa hannun shi. Ta lumshe idanta, gashinta ya yi lub a baya. Sosai ya tsira wa fuskar ta ido, ta yadda a hakan kuma in kana kan su ba za ka ga ƙwayar idanun shi ba. Don dama duk da ɗan girman idon Yusuf, amma ganin idon shi yana wuya saboda ko da yaushe kanshi a ƙasa yake kuma a limshe suke. A hankali ya ji wani abu na shigar mai cikin zuciya. Lokaci ɗaya kuma ya ji jinin jikin shi ya tsinke, yana wani irin harbawa da gudu Da gudana. A fili ya rinka sauke ajiyar zuciya, lokaci ɗaya kuma ya ji tausayinta na ratsa shi. A hankali ya ɗan ƙara tallabo ta gami da limshe idon shi, jikin shi ya ɗan rinka sanyi, sai kuma bacci mai daɗi ya ɗebe shi. Ba su tashi ba sai ƙarfe 9:35. A hankali Aishan ta buɗe idonta, da sauri ta matsa ganin yadda shi ma ya ƙaƙumo hannun shi da ɗaya kan ƙirjinta, duk da ba wai breast ɗinta ya taɓa ba, amma sai ta ji haushin abin. Don yawanci duk abin da Yusuf yake yi wa Aisha ba ta sani, don sai in tana cikin tsoro ko firgici ko bacci ne yake ɗan shige mata, duk da shi ma yakan ji takaicin kansa. Idon shi ya buɗe don jin motsinta, kallon ta yayi a fakaice gami da ɗan ɗago hannun shi da ta maida fulo. A hankali ya ɗan yi ƙara dan zafin da ya ji, don hannun ya tara jini. Hannun shi ɗaya sa yana jan ɗayan cikin ƙoƙarin tashi ɗakin shi ya nufa, har ya je bakin ƙofa sai kuma ya ɗan juyo. Ita ma shi take kallo, ganin ya juyo yana kallon ta ne yasa ta yi sauri ta yi ɗakin ta. Bayan ya gama kimtsawa ya haɗa mata tea ya bata ta sha, shi kuma ya wuce school. Kwanaki sun ja, makonni sun ja, har ya koma watanni sun ja. Bayan watanni 7, yau tun da safe Yusuf bai fita ba, ya kuma ki koda tafasa ruwan tea ɗin ma yau ya ce ba zai yi ba. In ta ga dama ta shiga ta yi, ita kuma sai ɗanewa take yi kan three-seater ta ce wallahi ita ba za ta iya ba. Shi kuwa zaune yake can gefe kan dining table, ya sa laptop a gaban shi yana ta aikin karance-karancensa. Can ta ɗago ta ce, "Hamma Yusuf, wallahi yunwa nake ji har ƙirji na ya fara ciwo." Bai kalle ta ba, bai kuma yi magana ba. Hakan ya cika ta a ɗan ƙasa ƙasa ta ce, "Mugu kawai, azzalumi." Sai kuma ta miƙe ta nufi inda yake. Ja kujera ta yi ta zauna kusa da shi, cikin tura baki ta ce, "Hamma Yusuf." Bata ƙarasa maganar ba, ta tsira mai ido don ganin yadda ya wani tsura mata ido cikin yanayin zan fa saba miki. Juyawa ya ci gaba da aikin shi, ita kuwa kuka ta fara a hankali da ta lura ba kula ta ba, bai kula ta ba, yasa ta saki kukan da ƙarfi don ta cika shi da takaici. Kallon ta yayi cikin harara ya miƙe tare da tattara phone ɗin shi da laptop ɗin shi, ya je ya ja kujerar ya fita. Yana juyawa phone ɗin shi ya ɗauki sowa, alama ana buƙatar magana da shi. Ɗagawa ya cikin nutsuwa da biyayya yake gaida Baba Bello. Cikin farin ciki Baba Bello ke shaida mai Maryam ta haihu, ta samu ɗa namiji. Farin ciki ne sosai ya ziyarci rayuwar Yusuf. Ba abin da yake faɗi sai alhamdulillah. Mun gode, mun gode wa mahaliccinmu. Ita dai sai dai ido take bin shi da su. A can kuma Baba Bello ne ya ce, "Ina Aisha?" "Ga ta nan baba," ya bashi amsa. "To ba ta wayar." "To," ya ce cikin miƙa mata phone ɗin. Karɓa ta ta ƙara a kunnenta. Bayan sun gaisa ne yake ce mata, "Aisha, Maryam ta haihu." Daga jin Maryam ta haihu kawai, cikin tsalle ta da karaɗi da tsantsar farin ciki ta cilla wayar gefe, ta saki ƙara mai ƙarfi gami da tsalle kamar yarinya, ta rinka juya a tsakiyar falon tana rawa, sai faman juya ƙugunta take yi tana, "Alhamdulillah, amma yau ɗin nan na yi farin ciki, na gode wa Allah, zan koma ƙasata ta haihuwa." Juyi take sosai, gaba ɗaya jikinta sai rausayawa take yi, duk ta gama kashe. Yusuf kam a tsaye, bai taɓa zaton yarinyar nan ta cika haka ba, san bai taɓa tsura mata ido irin na yau ba. Gaba ɗaya ya ware idanun shi kan mazaunanta da suke ta juyawa tana ta faman hafi, ko idon shi ya kasa kiftawa. A hankali ya zaro harshensa ya ɗan lashi lips ɗin shi da suka fara motsawa. Ita kam juyawa take yi sosai har jiri ya fara ɗibanta, so take ta tsaya amma ta kasa. Da ƙarfi ta rinka yin baya baya za ta faɗi. Cikin zafin nama da tsinkewar zuciya Yusuf ya tallabo ta ta faɗa jikin shi. A tsorace ta rinka faɗin, "Hamma Yusuf, zan faɗa rami, rami a gabana. Wayyo, ka taimake ni, ni wallahi zan faɗa cikin rami." Sosai take surutai, hannu yasa ya ɗago kanta cikin tsura mata pink lips ɗinta ido. Ya ce, "Ke, buɗe idonki, ba dai ba kya ji ba, ke haka kika ga ya dace ki nuna farin cikin ki? Ba gode wa Allah zaki ba sai rawa da ihu." Ita kam sam idan ta a rufe yake, ganin haka ne yasa ya ƙara kwantar da kanta kan kafaɗar shi ya rinƙa shafa kanta zuwa bayanta.
Har zuwa tsawon wani lokaci sannan ta samu abin ya sake ta, ture shi ta da ɗan ƙarfinta ta yi cikin bedroom ɗinta. Shi kam Yusuf ya gama macewa a tsaye, da ƙyar ya samu ya koma kan three-seater ya zauna yana mai da numfashi da ƙarfi ƙarfi. Jim kaɗan ta fito cikin doguwar riga baƙa wacce ta sha aiki da pink ɗin zare, kanta ta yane da siririn mayafi shi ma pink ta yi tar da shi, fuskarta ta fito ras a ciki. Ga wani ɗan madaidaicin jaka rataye a kafaɗarta, hannunta ɗaya kuma janye da trolley mai ɗan girma. Cikin fara'ata da nishaɗi ta ce, "Hamma Yusuf, ni kan fa na gama shirin, sannan kai kuma kana zaune." Ido ya zuba mata cikin mamaki, trolley ya kalla cikin jan tsaki ya ce, "Lallai baki da kai, baki ma san abin da kike yi ba." Yana kai nan ya tafi part ɗin shi. Aiko da sauri ta bi shi a baya gami da riƙo hannun shi cikin karya wuya da neman alfarma. Ta ce, "Don Allah Hamma Yusuf, kar kai mini mugunta ka hana ni zuwa, wallahi na gaji da garin nan, ni na fi son in koma can ƙasata." Baki ya ɗan taɓe gami da ɗaga kafaɗa da ɗan ware hannu alamar bai shafe shi ba. Aiko ta rinka nace mai duk inda yayi tana biye da shi a baya. Ita dai su tafi can dai. Ya juyo kalle ta cikin murmushin mugunta ya ce, In kina son zaki je mana." "Eh, ina so," ta bashi amsa da wuri ko. "Eh," ta kuma cewa. Kai ya kaɗa gami da cewa, "To, amma fa da sharaɗin zaki bi doka na, shikenan. In kin bi kuwa, in kin ki kuwa, ba ke ba zuwa." "Eh, na yadda," ta ce da shi cikin zumuɗi. Ta ce, "To, gaya ma menene sharaɗin naka?" Murtuke fuskar sa ya ce, "Daga yau ki raba kanki da koke-koken da kike yi nan, sannan ki daina takura mini, kin ji girki, kin iya girki, kin iya girki, ba wai baki iya ba. Ki shiga kicin ki girkin ki, ni ban damu ba, ban ce ki yi da ni ba, dan ni ba zan ci kwaɓan ki ba. Sannan kar ki tsammanin da batun tafiyar, in kin ki kuwa kina gani zan tafi na barki." Cikin zumuɗi ta ce, "Na yadda zan yi girkin kuma na ma bar kukan," ta faɗa tana mai goge fuskarta. Taɓa baki ya cikin cewa, "Da kin kyauta, da kin kyauta wa kanki." Tun daga ranar kuma Aisha ta bar koke-koken, don dama tana yi ne da gayya don ta cika shi kuma ta mai dariya a fakaice. In ta ga ya zage yana ta fifita mata ci, ta rinka cewa, "Mugu, tun da dai ka bar cin zalin na da sauƙi." Tun radda ya gaya mata sharuɗansa, kullum da safe za ta tashi ta yi wanka da sauri-sauri don ta shiga kicin ta musu breakfast, amma sai ta samu ta makara, shi har ya shirya ya fita. Sai dai ta ci sauran abin da ya bari ta kuma naɗewa kan three-seater ce ta waya da mutanen gida. Pictures ɗin baby Maryam kuma tamkar dan su aka buga wayarta. Duk wani shirinta ta gama, sai jiran kwamandan nata take. Kullum tana son ta tambaye shi, kuma tana jin tsoro har allura ta tono galma. Shiryawa dole take yin shi yasa dole take yin shiru. Yau Alhamis, wanda ya daidai da kwana 5 da haihuwar Maryam. Da yamma Lilis Yusuf ya shigo falon Aisha. Kai tsaye kan kafet ya zauna a tsakiyar falon, laptop ya sa a gaba yana ta aikin latse-latse. Ido ta zuba mai cikin yanayin son magana kuma tana jin tsoro, shi yasa sai ta kalle shi sai ta kuma kau da kai. Can dai ta gaji ta sauko daga kan kujerar, ta matso kusa da shi cikin hikima ta fara magana. A hankali ta ce, "Hamma Yusuf." Bai amsa ba, bai kuma ɗago ba. Hakan ta sa ta ƙara matso cikin ƙarfin hali ta ce, "Hamma Yusuf, ka ga pic ɗin baby ɗina ko? Kalle shi ka gani, kyakkyawa da shi mai kama da Yaya Ahmad." Kai ya ɗago cikin tsira mata ido ya ce, "Boy ɗinki kuma? Yaushe kika yi cikinsa har kika haife shi duk ban sani ba?" Baki ta turo cikin jin takaici ta ce, "Ɗana ne mana, ai in mun je ma zan roƙi Maryam ta ban shi." "Hmm," ya ce gami da hararta ya ce, "Wa ya ce miki zaki je?" Da sauri ta ɗago kai ta ce, "Don Allah Hamma Yusuf, ka yi haƙuri, wallahi in ban je ba zan mutu." Kai ya jinjina ya ce, "To ai na ga ko sau ɗaya baki aikata sharaɗi na ba, sannan don abin da na ajiye in na dawo zan ci, sai ki tattare shi ki cinye. Haka muka yi da ke?" Da sauri ta gyaɗa kai tana, "A'a, don Allah ka yi haƙuri, wallahi gobe gobe kam zan yi, na tuba," ta faɗa tana ƙoƙarin zub da ƙwalla. Da sauri ya ɗaga mata hannu cikin murtuke fuska ce, "Ki haɗiye hawayenki, Allah kika yarda kika zub da ƙwalla ba za ki je ba." A zahiri ya cikin zuciyar shi Yusuf bai san me yasa ba, san bai son ganin fuskarta nata.
Tsiyayar hawayen da zaran ya ganta tana kuka jikin shi ke macewa. Burin shi ya rungume ta a jikin shi zai ji kamar ya ji kamar zai lashi hawayen don tausayi da take bashi. A nashi ganin fa wai tausayi ne shi ya sanya ya dakatar da ita. Ita kuma sai ta fara rauro da ido don mai da kwallar. Miƙewa ya fice daga gidan, bai dawo ba sai dare. Kafin ya dawo ma tuni ta yi bacci a falon ta. Ganin haka yasa shi ma ya kwanta a falon shi gami da buɗe ƙofar da ɗaga labulen ta yadda zai rinka hango ta. A haka ya kwana ba don ya ji daɗi ba, don gaba ɗaya yanzu ya saba da kwana da ita a ƙirjin shi. Bacci dai ya yi ba don daɗi ba. Kashe gari Juma'a kam tun ƙarfe 5 na asuba ta tashi ta yi wanka, tana fita ta yi sallah, ta ɗauko wasu riga da wando black color, sai ɗan red, sai ɗan ratsin fari kaɗan. Wando ɗan gajere iyakarsa gwiwarta, riga kuma ta ɗan rufe mata cibiyarta kaɗan. Amma daga bayanta ya ɗan bayyana ta ƙasan mazaunanta. Sai gashinta da ta kitse ta saki jelar ta gefen kafaɗarta. Kai tsaye kicin ta nufa, tana zuwa ta fara kici-kiciniyar fere doya, tana gamawa ta kuma ta kunna gas ta ɗora shi ɗaya gefen kuma ta ɗora ruwan tea. Lokaci ɗaya suka yi daidai yanda take buƙata. Ta sauke tea ɗin ta ɗora a flask, sannan ta ɗora kaskon tuyan, ta fasa kwai da sa mai kayan ƙamshi, sannan ta matso da niyyar fara tuyan. Ta ɗebo za ta zuba cikin kaskon kenan sai ta ji kamar motsin mutum, gabaki ɗaya jikinta ya bata ana kallonta. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.